Assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, kuna tare da tashar Bakoji TV, tashar da ta saba kawo muku shirye-shirye da labarai wanda suka shafi al'amuran yau da kullum, kama daga labaran siyasa, labaran wasanni, labaran nishaɗi, labaran shirin Hausa, labaran tattalin arziki da ma kiwon lafiya da makamantansu. A yau a cikin shirin namu za mu tattauna a wata rikita-rikita da take gudana a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. A saboda haka ne tashar mu ta Bakoji TV ta nutsa sosai ta haƙo muku gaskiyar abin da yake faruwa tsakanin jarumi Adam A. Zango da matashiyar jaruma Ummi Rahab. A wani yanayi na ban mamaki, Adam A. Zango ya raba gari da jaruma Ummi Rahab, wanda ma'abota kallon wasan Hausa suka yi matuƙar jin mamaki kasancewar yadda aka san jarumin tare da jarumar tun tana shekara 11. Inda daga nan ne alaƙa ta ci gaba da girmama har mutane suke ɗauka cewa Ummi Rahab ya ce ga Adam A. Zango, wadda ake nufin 'yar gidan yayarsa ce. Sai dai raba garin ya kawo tsaiko ga wannan shahararren shirin nan da jarumin yake shiryawa mai dogon zango mai suna Farin Wata, wanda kusan labarin shirin saboda tana musu daɗi ita wannan jaruma ɗin Ummi Rahab kusan aka gina wannan labarin shirin. Sai dai Adam A. Zango ya sha matsin lamba daga masoyan fim ɗin saboda daɗewa da aka yi ba a ci gaba da fim ɗin ba bayan kammala season na farko, wanda hakan ya tilasta jarumin sauya jarumar a cikin wannan shirin, kasancewar an gina kusan labarin ne akan ta, kuma yanzu gashi ba sa ga maciji, sun yi hannun riga sun raba gari. Bayan sauya jarumar domin ci gaba da ɗaukar shirin Farin Wata season na biyu, hakan ya sa mutane suka ƙara gasgata raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewa jarumi Adam A. Zango sun ɓata fa da Ummi Rahab, wanda wannan shine ma ya kawo tsaiko domin ci gaba da shirya fim ɗin da aka fara da ita na Farin Wata. Bayan tabbatar da cewar lallai an samu saɓani tsakanin jaruman guda biyu, haka ne ya sa mutane fa suka fara tofa albarkacin bakin su. Masu zagi da masu goyon bayan Adam A. Zango na furta abin da suke ganin shine daidai, a yayin da a ɓangare guda wasu na goyon bayan Ummi Rahab, wasu kuma na zagi suna mata tofin alatsi ne, tofin alatsi ne tunda har ta iya yi wa Adam A. Zango butulci, wanda su ma'abota kallo suke ganin cewar Adam A. Zango fa shine renin wannan yarinya a masana'antar fim ɗin Hausa har ma ta fara samun ɗaukaka. A daidai wannan gabar ne kuma jarumi tsohon yaron Adam A. Zango Al'atwak, wanda aka fi sani da Madagwal, ya yi wuf ya dira ya shiga cikin wannan rigima, a inda yake goyon bayan Ummi Rahab, inda yake caccakar Adam A. Zango a shafukansa na sada zumunta, yake nuna cewar Adam A. Zango daman ya saba amfani da irin wannan damar domin cin zarafin 'yan mata a cikin fim ɗin Hausa. Ali Artwork ya yi kausasan maganganu akan Adam A. Zango, wanda wasu wanda suke goyon bayansa suka mara masa baya, wasu kuma suna ganin cewa bai kamata nan sun samu saɓani da Adam A. Zango ba shi ma a ce ya shiga cikin wannan rigima. A matsayinsa na musulmi kamata ya a ce ya koma gefe idan ma har ba zai iya sulhunta tsakaninsu ba. Rikici ya ƙara tsamari tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango bayan da BBC Hausa suka yi hira da Adam A. Zango, a yayin da suka masa ta wasu tambayoyi. Har daga cikin tambayoyin da suka yi masa akwai cewar ko yaya tsakaninsu da Ummi Rahab a yanzu, inda Adam A. Zango ya yi wasu jawabai masu muhimmanci akan Ummi Rahab. Bari ku ji daga bakinsa kamar haka.
Duniya ta sanni da ita, kuma ni ina karɓan a jarabta kowace iri ce ta zo gare ni. Sannan kuma duk mutumin da aka ce yau ka ɗauke shi a matsayin ɗa ko ‘ya, to babu ranar da mahaifinsa zai ce Allah ya tsine maka, sai dai ta maka addu'a akan hanyar da ka canza ko kuma ka bi idan mara kyau ce. Soyayyar da ke tsakanina da Ummi Rahab ta uba da ɗa ne, uba da ‘ya, wanda waɗanda suke kusa sun sani, waɗanda suke nesa ne suke yi wa abin kallon wani abu daban. Kowa ya sani, ko in ce waɗanda suka sani sun sani, tun tana shekara 11 nake kula da ita. Amma ina so mutane su fahimta cewa ba hannuna take ba, ina kula da ita ne a cikin masana'antar Kannywood. Sannan tana da iyayenta waɗanda suke kula da ita, su ne masu bata tarbiyya. Ni nawa kare ta da kuma kare mata mutuncinta da kuma ɗora ta a hanyar da ya dace a cikin masana'antar shine aikina. Tun tana wannan ƙaramar yarinyar har zuwa lokacin da ta girma. An datse mata harkar fim ɗinta tun kafin ta girma. Bayan ta girma kuma still ni dai na sake dawo da ita. So abubuwa sun faru waɗanda ka san yaro, an ce ka haifi yaro baka haifi halinsa ba. Kuma duk ɗan da ba kai kai wanda ka haife shi ma yana iya fin ƙarfinka, ballantana wanda kawai ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Don haka ba wani abu ba ne wani kes wanda ya faru tsakanina da ita da Mutane suka dinga juyawa, suka dinga juyawa, suka mai da shi wani abu daban. Babu wata matsala. Kawai na ce bi nan, kin ce a'a. Zauna nan, kin ce a'a. Ga inda zan yi. Kamar yadda na faɗa maka a baya, in dai zan riƙe yaro in ce masa karye kaza kuma shi ya je ya yi, karki kaza kuma ki je ki yi, to an yi kafin ita. Kuma da aka zo kanta ma na ce to Ubangiji Allah ya ba da sa'a. Na yi iyayi na kuma na tabbatar da lokaci zai nuna cewa lokacin take guri na ga yadda take, bayan ta rabu da ni ga yadda take. Wannan kawai shine abin da zan iya faɗa. Babu soyayya tsakanina da ita. Soyayya kala biyu ce, ba ma kala biyu ba. Akwai soyayya tsakanin mutum da dabba, akwai soyayya tsakanin saurayi da budurwa, uba da ɗa, aboki da aboki, ƙawa da ƙawa da shauransu. Haka soyayyar da ke tsakanin da Ummi Rahab soyayyar uba da ƴa ne. Zan iya ba da aurenta ga duk wanda yake sa shi kanshi wanda take so din, wataƙila da ya biyo hanyar da ta dace zan iya karɓansa in ce to kina son shi? Eh, ina son shi. Yana kana son ta? Eh, in ce to ni kuma in miƙa ta hannun iyayenta take zaune a gidansu a lokacin da na dawo da ita. Babu wani kes, magana ta wuce. So amma da ta zaɓi ta yi yadda take so, ta bi hanyar take so, babu yadda na iya, sai dai in ce to Allah ya ba da sa'a.
Yaɗuwar tattaunawar da BBC Hausa suka yi da Adam A. Zango ke da wuya a shafukan sada zumunta, sai Ummi Rahab ta yi wuf ita ma ta hau shafinta na Instagram inda ta wallafa wata kakkausar magana inda take nuni da cewar lallai idan Adam A. Zango bai janye waccan maganar da yake cewa shine yake bata tarbiyya ba amma tana ƙi, to lallai fa za ta tona masa asiri. Cab'i jam rigiji gabji. To wato wannan maganar da Ummi Rahab ta faɗa ya jawo cece kuce, ya jawo tsinuwa da zagi ga ma ba ma ga Adam A. Zango ba, har ta ma ga sauran 'yan wasa da suke cikin masana'antar Kannywood. Yanda ake tunanin cewa lalle fa Adam A. Zango ya yi wata tufka-tufka, ya turka tsiya. Ake tunanin Adam A. Zango lalle ya yi wa yarinyar, ko kuma ake tunanin cewa lalle fa ko neman yarinyar ya ko wani abu. Haka dai zargi dai da yawa gashi nan ana ta yi akan Adam A. Zango. Amma daga baya dai Ummi Rahab ta bi ta goge wannan rubutu da ta yi a shafinta na Instagram. Amma dai ta ci gaba da yin habaice-habaice da ɗora bidiyon kanta tana bin wata waƙa.
Wanda ya so ka kaso shi, wanda ya ƙi ka ka ƙyale shi. Hassada babban ciwo a zuciyar mai ƙullata. Na gaba ne ya yi gaba, haka Allah ya hukunta.
In ka ji ana yin zancen ka, kai ka kai a yau ne. In ka ɗan wancan masoyi wani makiyi ne. Ka wuce ana ta zagi wasu kuma yabo ne. Ni da dan na gane sai na toshe kunne.
Wanda dai duk wanda ya ji wannan waƙar ya san ina wannan waƙar ta dosa. Dama an ce wanda ya zagi a kasuwa to ai ya san da wanda yake. Kuma mawa da yi al'artwork a wannan gabar ne shi ma ya ƙara ɗaukar wata dama inda ya fito ya rubutu ya ce to dama kun ga gaskiya ta bayyana, wannan yarinya ana so a cuce ta ne, ana so a cuci marainiyar Allah. To Allah ya tona wa Adam A. Zango asiri. Da haka Allah ya kare Ummi Rahab. Ya dai maganganu kala-kala dai wanda ga masu bibiyar shafin kan Instagram da Facebook duk za su ga irin wannan abubuwan da suke faruwa, wanda dai mutane tun da haka dai suka ƙara fitowa suke nuna al'atuwar wannan ba abubuwan da yake ba daidai ba ne, kamata ya taimaka a haɗe bakin wannan zare, wannan bakin zare da ya tsinke. Shi ma dai wani bawan Allah ya fito wanda ya wa kansa laƙabi da suna Yasir Rahab, yanda yake cewa shine mariƙin Ummi Rahab, shine ɗan uwan mahaifiyarta, domin mahaifiyarta tana ƙasar Saudiya da ita da mahaifinta, da haka shine yake riƙe da Ummi Rahab. Ko yanda ya nuna takaicinsa da ɓacin rai ganin yadda Adam A. Zango ya ce Ummi Rahab ta masa butulci, har ma mutane suke yaɗawa ake zagin yarinyar, haka abin bai masa daɗi ba gaskiya. Har ma yake nuna cewa fa Adam A. Zango, Ummi Rahab ba ta yi wa Adam A. Zango butulci ba, sai dai ma shine ya mata butulci, saboda ita Ummi Rahab ba Adam A. Zango ba ne ya kawo ta fim ɗin Hausa, haɗuwa suka yi a fim ɗin Hausa har sai ya ga yana da interest a kanta, sannan ya ci gaba da bibiyar domin samun dama a gurin ta ya ci gaba da yin shiri da ita. Haka dai Yasir ya ci gaba da nuna ɓacin ransa da takaicinsa ganin yadda Adam A. Zango ya furta waccan maganar, shi kuma ya yi takaicin cewa ya za a ce Ummi Rahab ta butulci Adam A. Zango bayan Adam A. Zango ɗin shine ya butulce ta.
Muka karɓi fom na kamfaninsa, muka je nan sanso na Kano, ni na yi signing. Muka je sanso na can NTA ma, can ma aka kawo, ni na yi signing. Komai ni na zai sa hannu akan aikin Ummi wanda ta yi na farin wata. Ta je ta yi aikin farin wata, aka ɗauke ta satin ta 2 a can ana aikin. So bayan ta gama aiki, ni dai ta bugo min waya ga tanan tana hanya za ta dawo bayan sati 2 kenan.
Ta dawo ta zawo da kuɗinta, kuɗin aiki ₦35,000. Ta zo min da su gida, ta ce min wai gashi nan ga abin da ta samu na aikinta, 15,000 na aikin farin wata wanda Adamu ya bata. Ta ce min kuma 20,000 gashi nan akwai wani ko yaransa ne, wani sammani, wanda kwanaki ma hotunan suka ta yawo da yarinya ana cewa ta yi aure, ta yi aure, akan daman ba aure ba ne, hoto ne na fasta da waƙa da suka yi. So wannan kuɗin waƙan ne shi yaron ya biyo ta hannun Adamu. Adamu ya karɓi 20,000 akan wannan waƙar da za a yi guda biyu ya ba wa yarinya, su ne kuɗi 35,000. Na a lokacin ma kuɗin ma ta ɗauka barje kasuwar Ibo Road ne ta so kayayyaki wanda za su yi waƙar tare, don ko ƙwandala ma a kuɗin ma yarinyar ma bata mora ba. So ni dai abin da nake so in nuna wa mutane da ake ta kalma guda ɗaya akan yarinyar nan, butulci, butulci, butulci. To ni dai a iya tunanina ban ga wani abin butulci a nan ba. Ana ta maganar butulci, butulci. So ni gaskiya wannan abin ya taɓa ni sosai, ya taɓa min zuciyata, saboda ni a iya tunanina a cikin shekara 13 nan yarinyar nan take rayuwa tare da ni da ita, bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san suturarta ba, bai san rashin lafiyarta ba, bai san komai nata ba. So dan Allah jama'a, a iya ni tunanina tsakanin shi da yarinyar nan waye wanda butulci? Saboda ni a iya tunanina wallahi ban taɓa tunanin zan fito ma ni in yi magana ba. Saboda me? Saboda ni har yanzu mutumin nan a zuciyata da sauran mutuncinsa, ita kanta yarinya ita ma haka. To saboda haka ni abin da isa na fito yin magana, na ji mutane ne kala-kala suna ta cewa yarinyar nan wai butuli ce, butuli ce, butuli ce. Abubuwan sun taɓa ni sosai gaskiya yadda ba ku tunani. To saboda haka dan Allah abin da nake so mutane ku fahimta a iya wannan labarin da na ba da tsakanin Adamu da yarinyar nan, dan Allah wai wani butulci? Shin Adamu ne yau Ummi butulci ko kuma Ummi ce wata wa Adamu butulci? Kuma take maganar tona asiri, ya ta wani tona Adamu asiri ba akan wani abu ba ne ba, akan wannan maganar auren ne da ya ce zai aure ta, kuma abin da Allah bai yi ba. Sannan kuma baya so ta kula kowa. Wannan maganar da yake cewa wai ai shi ya ce mutum a matsayinsa in yana matsayin kamfaninsa idan ya ce ya yi nan, shi baya so ya ga yana yin wani guri. So duk mutumin da a rayuwa kana kyautata masa ba zai guje ka ba. A iya tunani na kenan, duk ko ma waye. Tunda ni ya tsawon shekaru na da yarinyar nan, da a ce na zalunce ta ko ina mata wani abu na wanda zai bata mata rayuwarta a iya shekarun nan, a tun ta guje ni, saboda bayan na haife ta ba, inda ban ba yarinyar nan tarbiyya ba, to ta yaya zaka fito ka ce zaka aure ta? Kuma yarinyar nan a lokacin da kai magana auren nan tana da manema da yawa, amma saboda darajar ka sun ce ta dakata, na dakatar da kowa a lokacin. So saboda haka ni ina ganin cewa yarinyar nan tana da tarbiyya daidai wacce muka bata. Sannan kuma da kake ta maganar yawo yawo yawo, ni Ummi ba san take zuwa yawo ba, saboda kullum tana gida. Hasali ma sometimes za ka kira wani ka ce mun haɗa ka da Ummi, in ɗauke ta, ta ɗauki waya in ba ta. So wani lokacin kuma kira ni bana gida, zan ce maka bana gida, in na dawo amma zan haɗa ku. Wani lokacin ma sau nawa zan dawo in kira ka a waya, miss call nawa, ba za ka yi picking ba kuma ba za ka biyo baya ba. So lastly, maganar ƙarshe wanda ni ya fi taɓa min zuciya ma ya ƙona min rai sosai fiye ma da kowane abu, da ake maganar Ummi ba ta da asali, ba ta da asali. So Ummi tana da asali, domin Adamu kai ka je ka ga iyayen yarinyar nan. Da za ka tafi Saudiya, na ɗauki lambar wayan mahaifiyarta na baka, ka ganta da kai da Afakallahu da Rarara, kun je kun gaisa da ita, ta zo kun gaisa. A lokacin ma har maganar auren Ummi kai mata a time ɗin ma. So saboda haka Ummi tana da iyaye, da mahaifinta da mahaifiyarta. Ga mahaifin Ummi, ga mahaifiyar Ummi. So Haka bayan lokacin ka dawo daga Saudiya ma, ka zo har family house mu, da kai da Tahir Fagge da Abu Sarki, ka zo ka gaida kanwan maman mu har gida. Dan Allah jama'a, ku yi mana adalci. Me ya abin butulci a nan? A cikin wannan magana da na faɗa, dan Allah gaba ɗaya, idan akwai wacce ne ma ƙarya, Allah ya saka ma. Idan kuma akwai wacce ne ma sharri, ka fito ƙaryata ne.
Yasir ɗin an hange shi tare da Ummi Rahab suna kalamai na habaici da shagwabe a yayin da suke baya suke tashar jirgin sama. Ga wani jirgi na a bayan su yayin da suke ƙoƙarin tashi, yanda ya nuna cewa za su ban ma ƙasar ne a yanzu haka. Sai dai bayan wannan lokaci kuma, bayan haka da bayan nuna hotonsu a tashar jirgin sama da kwana ɗaya, sai mujallar Fim Hausa ta saki wani sauti wanda Adam A. Zango ake tunanin Adam A. Zango ne ya naɗa na kiran waya tsakaninsa da shi Yasir ɗin mariƙin Ummi Rahab, yanda Adam A. Zango yake nuna cewa fa Ummi Rahab yanzu ta fi ƙarfinsa, tunda ya gaya mata magana ba ta ji, to shi fa ba shi ba ita. Ya hane ta akan wasu abubuwa, ta ƙi hannuwa. A ƙarshe ma dai ta je ta ɗauki wani shiri inda aka ba ta kyautar dalleliyar waya da mota, wanda shi fa Adam A. Zango yake ganin cewar idan fa Ummi Rahab ta lalace, to fa al'umma shi za su zaga, domin shi ne shi aka sani da Ummi Rahab a masana'antar Kannywood. Hakan ne yasa ya ga cewar shi fa ba zai iya ci gaba da zama da Ummi Rahab ba, don haka ya raba gari da ita.
Wancan ta buga wannan sai ma zan mai diyari. Kuma da take zancen su Abdullahi, su tafi da su waye, na rantse da Allah har yau a cikin su ba a cikin su ba. Idan ma suna da contact a nan industry inda su suke contact ɗin su. Tun da aka fara harkar nan Rahab wallahi sau ɗaya ta kama 45,000 ta ce mun kai ne ka bata. Kuma sannan na rantse da Allah tun da muke, na rantse da Allah wa'annan mutane guda biyun hallilin bawan ma wallahi ba taɓa ganin su ba. Kuma Kaduna ma ta zama aiki sabzo ne ce mun za su yi aiki a Abuja. Dan a gaba na ma sun sai kayan da za su yi waƙa. Kuma Sabzo na san lokacin da kace kai Sabzo da shi da yarinyar nan shine mazanta da abin da za su yi ba shi da matsala. A lokacin ma na ce ba za a daga kuto Abuja ma in je. Suka ce mun a ai ba matsala, akwai Sabzo ita yarinyar. Na ce to kin ga tunda akwai Sabzo to shi kenan, dama Adam ya ce shi Sabzo shi ma shine manajan ki na ɓangaren waƙa. Hankali na kwance, ko a jikina ban ji komai ba. Kuma har yau na rantse da girman Allah Prince, kai ka sani wallahi ban taɓa neman yarinyar nan da wani iskanci ko makamancin wani abu ba. Tun da nake tsakanina da Allah. To saboda haka duk abin da za ta yi ta je ta dawo, abin da ke gaya kenan su Mansur, na ce musu Mansur, na ce Rahab ta lalace a family sun ba ta harkar industry, kowa zai ce ni ne. Na ce amma ta lalace a industry tabbas za a ce Prince ne. Na ce kuma ni na ce amma ya kamata a ce idan ta yi wani abin da bai dace ba a industry, ya kamata kafin ta ƙara yin na biyu, ya kamata Prince ya kira ni ya ce mun yarinyar nan kaza kaza kaza, tunda ni ta san cewa idan na zo guri an ba ta ji ta baki ba, to ni zan iya mata duk wani rashin mutunci ko duka ne ban ki a gurin in tallata ban taka mata wuya ba.
A to ai kai ma ka san ba idan ta ya faru a family ɗinku, dama ni ba zan sani ba, kuma ba zan ce sai ka sanar da ni ba. Kuma idan ya faru a industry, tunda dai hani ne ba aikatawa ba, ba sai na gaya maka cewa ta yi laifi kaza na yi mata faɗa ko kuma na hana ta kaza ba. Dukkan mu mun san daidai, mun san ba daidai ba.
To ai ban sani ba, shi din da ai na gaya ma misali ban sani ba, ba wanda zai gaya mun misali Rahab ta yi ba daidai ba, ta yi ba daidai ba, ni ban sani ba.
To ai ni yawwa kai baka sani ba saboda a industry ne, ni kuma na sani kuma ina tackling, ina hanawa.
Kuma ta ki hannuwa misali ko?
Ta ki hannuwa mana.
To inda misali ta ki hannuwa, ai da misali Prince ka sanar da ga abin da ake ciki. Yarinyar nan ta ƙara zuwa duk wani biki da za a yi industry, kowane irin biki ne, in dai ba ya zamana dole ba ni zan je, misali a ce sai misali kenan zaka je, saboda haka shi za ta je, saboda haka yan biki ne na kaza na kaza, kar ta ƙara zuwa. Ka gaya min wannan, sai kuma ganta a gurin, kaga shine laifi na kenan.
A'a to lokacin da duk da dai ban gaya maka cewa na hana ta zuwa birthday din Umar M Sharif ba, amma sai da ta je kuma tare kuka je, amma ban ga laifinka ba saboda ni ban gaya maka na hana ta ba. Daga ɗaki na kuka fita ko kai ka fita ka dawo ne ta fito za ku tafi, muna tare da su ina editing ɗin nan lokacin da aka yi wannan. Daga ɗaki na fa na ce kada ta je, amma ba ta yi minti 30 ba daga fita ta ce maka can za ku je.
Allah sauƙi. Wallahi to friends, gaskiya dai ni dai abin da zan gaya ma farko dai gaskiya ka yi haƙuri, sannan kuma na biyu ni ba zan ga laifin ka ba da matakin da ɗauka akan yarinyar nan, saboda dama ai ni dama ai na gaya musu, na ce musu shekara 10 ma da bata da dosar yarinyar nan, ita mutane za su mun adalci, ni ban da da ita misali a ce take bani ci ko sha ko wani neman hanyar kuɗi, ba ita take bani ba. Kuma ta dawo harkar nan misali ta mallaki waya, Ta mallaki mota, ni ba san ta mallaki mota ba. Na san dai ta mallaki waya, kuma wayan ma ka tambayi Sabzo da muka yi rigima da su gaba ɗaya. Sun yi posta a Instagram, ce musu hau su goge. Saboda yayana sai da kira ne ce mun to ga yarinyar nan ya ganta a hotel ana ba ta waya. Wayar da an ce ta fi kowace waya tsada. Sai ka ce mun ko dai ta fara kawalcin yarinyar nan ne.
Au, to ka gani ko?
Saboda Na rantse da Allah haka yana gaya min wannan yayin na ha gane shi ai ko?
Ka gani ko? Eh, na gane shi.
To sai na ce masa babban yaya ba tsakar dare a lokacin na tashi hankalinsa gaba ɗaya da Sabzo ɗin da ita yarinyar da ruwan da ya fosin ɗin. A lokacin suka goge suka ce min dala in yi haƙuri. Na ce kuma laifin Sabzo ne, saboda ni da na san za a baki wayar nan da sai na bi ki har Abuja. Ko da misali dole sai an baki wayar, ki riƙe ta hannunki mana, ko kuma a baki mana ba sai an nuna an yi posting ba. Duk me haka? Duk saboda a zage mu ne. Na nawa kike? Duk wanda ya ɗauki wayar nan ya baki, to kafin ya baki ke me da ke?
Shi ne maganan, in ma bai yi ba yana da niyyar yi.
To saboda haka ni kaga misali ni akwai abin da wallahi ni kai na yarinyar na nace da Allah ta cewa sai kar a gaya mu, saboda idan an gaya mata, idan an gaya mun ta sun dole ai zan neme ta ina ta shiga. Kawai sai ya gaya mu. Na kira ta kusan ƙarfe 5.
Duka duka a nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na yau domin ci gaba da sanin ina za a kwana ko aka kwana a cikin wannan turka-turka da take faruwa. Sai ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bakoji TV, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora muku. Sai kun sake jin mu a shiri na gaba. Mai gabatarwa Musa Yusuf Bakoji.